Baffa Hotoro ya sake aika munanan kalamai a kan mutuwar Sheikh Dahiru Bauchi. An yanke wa wani matashi hukuncin kisa a Kano. Fitaccen malamin Izalar nan, wato Baffa Hotoro, ya sake fitowa a karo na biyu ya aika munanan zafafan kalamai a kan mutuwar babban malami a ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Haƙiƙa akwai 'yan Izala da yawa da suka yi kalamai marasa daɗi a kan mutuwar fitaccen malamin ɗariƙar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. To amma furucin da Baffa Hotoro ya yi a baya shi ne wanda ya fi ɗagawa almajiran Sheikh Dahiru Bauchi 'yan ɗariƙa hankali. Kalaman Baffa Hotoro ne suka fi damunsu, suka fi ɗaga musu hankali, suka kuma fi ci musu tuwo a ƙwarya. Wanda a dalilin waɗancan munanan kalamai na Baffa Hotoro, har sai da 'yan ɗariƙa suka sha alwashin cewa sai sun maka shi a kotu, sakamakon yadda kalaman suka yi matuƙar baƙanta musu rai. Sai dai amma duk da wannan barazana da 'yan ɗariƙa suka yi wa Baffa Hotoro, hakan kamar ma ya ƙara masa ƙaimi da ƙarfin gwiwa, inda ya sake fitowa a karo na biyu ya furta wasu munanan zafafan kalaman waɗanda sun mafi na baya muni akan wannan mutuwa ta Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Duk ku kawo. Duk ɗan Tijjaniya ya je ya kai ƙara. Mutanenku da aljanunku, har waɗannan aljanun guda miliyan nawa ne? In ji wannan tsohon da ya cika da diwani. Aka rasa aljanin da zai masa talƙini na la ilaha illallah. Ina wata muna fahimta, sai wata matarsa da take kusa da shi ta yi masa talƙinin diwani, ya cika da diwani. To ba dole ka cika da diwani ba, tsoho. Ka rayu akan diwani, ba dole Allah ya cika ma da diwani ba. Man asha ala shay'in mata alaihi. Wanda ya rayu akan abu, ai dama mutane akan abin da suka rayu akan sa suke mutuwa. Ina fata ka fahimce ni. Wanda kaga Allah ya bawa dama ya zo yana cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wanda kaga yana cikawa da la ilaha illallah, wannan ya rayu ne akan la ilaha illallah, shi yasa Allah yake bashi dama in ya zo sai kaga ya faɗa. Amma ya za a yi mutumin da ya rayu a diwani, ya rayu akan diwani, kuma ya zo cikawa ya cika da abin da ba diwani ba? Ta ya za a yi? Ai ba zai yiwu ba dama.
'Yan bidi'a kuma muna muku jaje saboda baƙin ciki da kuka nannaka a sanadiyar mutuwar malam. Sun ji ba daɗi, abun bai musu yadda suke so ba, ba su so haka ba, ba su so ganin haka ba. Shi yasa ko magana ɗan bidi'a yake akan maganar malam, za ka ga fiskarsa cike da takaicin yadda malam ya mutu. Ba haka suka so su gani ba, ba haka suka so su ji ba, ba su yi fatar haka ba. Sun yi addu'a kar ya yi irin wannan mutuwa, amma al'amarin na Allah ne. Saboda haka muna muku jaje na takaici da baƙin ciki da kuka shiga. Mu dai fiskokinmu in kun kalla kun san ta kai mana irin wannan mutuwar. Jama'a, mun fahimta? Allah ya ji malam, Allah ya sa hutu ne. Kuma ita rayuwa ta musulmi kullum abun da ke kansa shine roƙon Allah ƙarshe mai kyau.
To kamar dai yadda kuka ji daga bakin shi ma wannan fitaccen malamin Izalar, wato Sheikh Guruntum, wanda ya yi wa 'yan ɗariƙa ta'aziyya, amma kuma ta'aziyya ce mai ɗauke da ba'a da kuma habaici, inda wasu ke zargin cewa maganar Sheikh Guruntum ta nuna alamar cewa ƙarshe mai kyau da kowa yake fatan samu, Sheikh Dahiru Usman Bauchi bai samu ba. Shi ma dai babban malamin Izala wanda ba ma a Najeriya yake ba, yana can ƙasar Ghana, wato Sheikh Anas Taufik, ya aiko nasa zafafan munanan kalaman tun daga ƙasar Ghana zuwa Najeriya, ko kuma zuwa jihar Bauchi, ko kuma a ce zuwa ga almajiran marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Da zai mutu, matan shi na bada da ta ce wai diwani ta karanta mai har ya mutu. BBC na gani, wani ya turo ya ce, "Malam, je BBC ka gani." Matan ta ce kan cinya na ya mutu, kuma na ta karanta mai.
Diwani ta ce malam ya shiru da Allah. Manzo Allah ya ce in mamatan ku da su mutu, me za ku musu? Laqinu mautakum me la ilaha illallah. Da manzo Allah zai mutu, ya fi kowa duniyan ga, amma shan da ya duba sama ya haka ya ce, ya Aisha, la ilaha illallah, inna lil mauti la sakarat.
Allah ya ƙara yawa. Suka je kasan wato malam Allah alhakimu ne malam. Zabiya uwar gidan tsoho. Eh, Zabiya uwar gidan tsoho. Ka san fa ta ai ta gama yanke duk wani hukunci kuma ta rushe shi. Yawa. Allah ya saka da alheri Zabiya. Ai to ai duk wani rigima malam ta rufe shi. Zabiya uwar gidan tsoho ai ta rufe magana. Yawa. Eh. Alhamdulillah.
Hatta ma taron jama'a da aka tara a gurin jana'izar marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, 'yan Izala ba su bar wannan ba ma, sai da suka yi suka da martani akan wannan. Kuma duk da makusantan malamin sun ce ranar Alhamis ya mutu, aka binne shi ranar Juma'a, kuma sun ce sun yi hakan ne saboda akwai masu buƙatar halartar gurin jana'izar kuma suna nesa ba a kusa suke ba. Shi ne abin da ya sa ba a binne shi ba ranar da ya rasu, wato ranar Alhamis, aka bari sai washe gari ranar Juma'a. To yanzu wannan malamin Izala da za ku saurara yanzu ya yi suka sosai akan taron jama'ar da aka tara a gurin jana'izar, sannan kuma ya ce ƙarya ne malamin ba ran Alhamis ya rasu ba, tun kafin Alhamis ya rasu, wato ranar Talata. Wato dai a cewar wannan malamin Izala, Sheikh Dahiru Bauchi ya rasu ranar Talata, aka ajiye shi Laraba, Alhamis har zuwa Juma'a, sannan aka yi masa jana'iza.
Ku da sallar gawa, ku da sallar jana'iza ta tara irin waɗannan mutanen. A ina ne za a samu mutum 40 a cikin wannan tawagar? Ni ban ce ba mutumin kirki ko ɗaya ba, amma nemo 40 cikin wannan tawagar da ta zo don yi wa Malam Ɗahiru Usman Bauchi sallah, nemo mutum 40 adalai irin adalcin da Annabi yake nufi, wallahi aiki ne cikin wannan tawagar. In kuma akwai, a zo a lissafo su mu ji. Sannan tawagar ma an tara ta ne da cuwa-cuwa. Mutum ya mutu tun ranar Talata. Abun kunya, abun mamaki, kun karanta hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin abun da ake gaggauta yi akwai kai gawa. Amma haka kuka kiyarda, kuka ke magadai saboda ku zo ku yi shelar tara mutane, kun mai da abun siyasa, kun mai da shi bangar siyasa. Wallahi bangar siyasa kuka yi da gawar malaminku, da gawar shehinku, bangar siyasa kuka yi. Domin ba wani dalilin da zai sa ku ajiye shi, ba a Misira ya mutu ba, ba a Saudiya ya mutu ba, ya mutu a gida Najeriya, a Bauchi. Me ya kamata ku yi gaggawa binne shi? Amma sai kuka yi, kuka dinga kururuwar tara mutane gidajen rediyo da gidajen jarida, a zo, a zo, a zo.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, kotu a jihar Kano ta yankewa wani matashi hukuncin kisa ta hanyar rataya. Wata babbar kotu a jihar Kano ta yanke wani matashi mai shekaru 22 a duniya, wato mai suna Najibullah Alƙasim, bayan kotun ta same shi da laifin kashe maƙwabcinsa mai suna Isiyaku Ya'u, bayan wata zazzafar takaddama ko kuma sa'insa da ya faru a tsakaninsu. Kuma sun yi wannan hatsaniya ne a tsakaninsu tun a shekarar da ta gabata ta 2024. Alƙaliyar kotun Farida Ɗanbaffa ta yanke wannan hukunci ne a ranar Litinin, inda ta ce masu gabatar da ƙarar sun tabbatar da dukkan wasu hujjoji da ake buƙata, inda labarin ya tabbata cewa wanda ake zargin, wato Alƙasim, ya kashe maƙwabcin nasa ne Isiyaku Ya'u da gangan, kuma ya kashe shi ne ta hanyar daddaɓa masa sukundireba.